Bayanin da kai jiya ne, ya ce malam ka yi bayani cewa saki uku cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne. To mai malam zai ce dangane da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alaikum bi sunnati wa sunnati, wato da sunnar khalifofina? Sannan kuma akwai addu'ar da ake yi, ake cewa sarki, wato tsarki ya tabbata ga Allah adadin halittunsa.
To na farko dai, cewa mai zan faɗa da cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin, wannan hadisi ne ingantacce a bi sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali. Amma zan maka tambaya, me zaka ce idan sunnan ɗaya daga cikin khalifofin nan ya saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me zaka faɗa kai kuma? Abubakar ne ya abu sai ya saba da yadda manzon Allah ya, ko Umar yayi ya saba da yadda manzon Allah ya, kai ko me zaka ce? Zaka ce abi na manzon Allah ne ko zaka ce abi na Umar? Domin shi dai manzon sama ya tabbatar saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya. Abubakar ma ya tabbatar haka, shi kansa Umar a shekara na biyu ya tabbatar. Sai kuma ya ce uku ne, to yanzu wanne za ka ɗauka? Sannan na yi bayani, Umar ba ya yi ba ne don ya shari'anta saɓanin shari'ar manzon sama, ladabtarwa ya yi. Yanzu in ɗanka, har na yi misali da ɗanka ya ce zai abin nan, yana da mata, ka ce ya saki matarsa, ko ya sake ta ya ce zai dawo da ita, sai ka ce ba za ka dawo da ita ba, dole ya haƙura. Kaga ba wai ka haramta dawowan ba ne, ka ladabtar da shi. Mun fahimta? To wannan kenan, na ba shi amsa ina ka dinga ne mai son ya fahimta. Amma malamin da zai ce maka ai na san ke ɗauko abu, wani malami ne ba daga cikin dattaban malamai nan, akwai wanda na gani wa shekaran jiya na gani, shi ya ce ai sai na Umar ne ya abun nan ya tabbatar da wannan, kuma maza su ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. To da haka ku yi riko da sunnan khalifofi. Kaga yanzu da magana nake da shi ne, akwai tambayoyi da zan masa wanda za su kai 10 ma ko 20, wanda bai zai iya amsa min ba. To kar ka rodo da wannan. Ai mutum zai rinjayar maka da wani abu, sai ya baka amsan waccan hujja, sai ya rusa maka, sai ya baka amsan wancan hadisi da har manzon Allah ya bar duniya saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki ɗaya ne. To me amsan wancan hadisin kafin ka rinjayar da abin da Umar ya tabbatar? Sannan Umar da me ya dogara? Da wani hadisin ya dogara? Kuma lokacin da Sayyidina Umar ya yi wannan, Sayyidina Ali ya masa inkari, ya ce ba haka ba ne. Kaga ba wai ijma'in sahabbai ba ne, ba kuma sunnan khulafa'ur rashidun din ba ne da kake da ka faɗa. Domin khulafa'ur rashidun su ne guda huɗu, Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu. To sai sun yi ittifaqi akan abu ne sai a ce sunnan khulafa'ur rashidun. Amma Abubakar ya faɗi daban, Umar ya faɗi daban, Usman ya faɗi, ba da ma ka ce sunnoni na khalifofi guda huɗu, sai dai ka ce wannan sunna Abubakar, wannan sunna mai sunnan Umar. Don ta Abubakar da ta Umar ta saba, wanne za ka ɗauka? Sai ka ɗauki wanda ya fi kusa da dalili. Wanne ne kusa da dalili? Shi na Abubakar, don shi Abubakar ya ce saki ɗaya ne, Umar ya ce saki uku ne, ka kaddara ya ce saki uku ne. Yanzu kaga sun saba, to maganar wa za ka ɗauka? Sai ka ce wace magana ce dalili yake goyon bayan ta. In ka duba sai ka samu dalili yana goyon bayan maganar sai na Abubakar cewa saki ɗaya ne, don haka manzala sa sama yake. Wannan shine magana ta ilimi, ba magana ta surutu ba. Sannan da ya ce wancan da aka ce me zan ce, wato raddi ne yake min akan na ce ba za ka iya sa abu in an ce ka yi abu sau kaza, ba za ka yi sau ɗaya ka ce ka yi sau kaza ba. Ai shi ma malamin ya kawo wannan, ya kawo magana Ibn Taymiyyah. Ai muna ɗan shiga social media da ya kawo sai to shi ya ce bai zai yi ba, ya ce na Ibn Taymiyyah za a ɗauka ko na Umaru ko sai na Umar. To na ce bai zai yi ka ce subhanallahi 33 kuma ya zama 33 ka faɗa ba. Sau ɗaya ka faɗa sai ka ce 33, ba shi da bayana na jiya ba. Sai ce to me za a ce dangane da zikirin da maza su ya shir'anta, subhanallahi adada khalqihi wa zinata arshihi wa riba nafsi? Sarki ya tabbatar ma Ubangiji adadin halittansa da abin nan da nauyin al'arshinsa da kuma yardansa. To sai ce to ai gashi ma'ana kenan kamar an ce subhanallahi adadin halittan Allah ko. To abin da baka sani ba shine ita wannan kalmar subhanallahi adada khalqihi wa riba nafsi wa zalika, duka ka faɗi wannan zikiri ne mai zaman kansa. Duka hatta faɗan da kai adada khalqihi din da zinata arshihi din da riba nafsi, duka akwai lada a kansa, ibada ne faɗansa. Ba cewa aka yi ka ce subhanallahi abun nan subhanallahi mi'ata marra ba, subhanallahi sau 100 ba, kai kuma sai ka zo ka ce subhanallahi adada khalqi sai tsaya maka sau 100 ba, haka ba ne.
So da haka wannan lafuzan gaba ɗayan su lafuza ne na zikiri na ibada. Wancan cewa aka yi ka ce abin nan subhanallahi 30 marra. In ko haka ne ka yadda wannan zai zama maka dalili na kai abu sau ɗaya ka ce ka yi sau uku, to sai ka yadda in mutum ya zo sallah in ya ce subhanallahi 33 ya yi 33. Ai ba mai hankali da zai yadda da wannan. An ce kai 33 subhanallahi, alhamdulillah 33, Allah akbar 33, to sai ka ba da fatawa kawai yanzu jama'a ka zo kai wa'azi a masallaci, jama'a kar ku daina wahalar da kanku, kana subhanallah 33, alhamdulillah, a'a, ka ce subhanallah sau 33 shikenan, alhamdulillah, sai kai wannan wa'azin ka gani akwai wanda zai gamsu. Wani ma yana ga sai ya ƙwace mayakin ya kora ka waje. To kaga sai ba hujja ba ne kenan. Wancan akwai al-alfazul muta'abbadu biha, akwai lafuza na zikiri wanda ake bautan Allah da su, wannan yana daga ciki. Saboda ka duk abin da manzo Allah ya fitar ya ce zikiri ne, to za ka yi shi a haka ne. Amma wanda ya ce ka yi sau kaza kuma sai ka yi sau kaza ɗin da ya zama ka yi sau kazan. In ka yi sau ɗaya ka ce ka yi kaza, to maganar da ka faɗa na gaban ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Domin subhanallahi adada khalqi addu'a kake yi, ya Allah tsarki ya tabbata maka, tsarki ya tabbatar ma Allah adadin halittansa da nauyin al'arshinsa da yardansa. Kaga addu'a kake yi. Me ma'anar subhanallahi? Ai addu'a ne. Kai to ake tsarki ya tabbatar ma Allah, bana Allah ya tsarki ya tabbatar masa sau adadi, adadin da babu iyaka. Kaga wannan addu'a ne. Amma an ce kai zikiri kuma ka faɗi la kai la ilaha illallah sau 10, baka da daman kuma ka ce la ilaha illallah 10, la ilaha illallah 10, kuma ka ce kai.